Kunde sarkin wanka. Tasirin ɗan wasa Kunde a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa ya soma ƙara bunƙasa, inda ɗan wasan aka san shi da wanka na gani na faɗa yayin da yake zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa ko barinta. Wannan ne yasa 'yan wasa da yawa yanzu suka soma canja salo tare da yin wanka irin nashi, saboda mutum ne mai son ɗaukan wanka na manyan yara. Ɗan wasa Ibrahim Konate je ya zo da wani salo irin na Kunde, inda ya zo fuskar shi a rufe tare da wasu kaya kai kace wani sabon wanda aka kai kere-kere ne, yayin da kuma ɗan wasa Camavinga shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba, domin dole ya koyi wanka. Sai kuma ɗan wasa Barcola, wanda shi ma ya zuba wanka na gani na faɗa, ya shigo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa da wannan wanka. Hakika Kunde na ci gaba da zama ɗan wasa mai tasiri a wajen ƙwallo tare kuma da nuna gwaninta a wajen fashion ko kuma wankan kaya na manyan yara. Wannan salo ne ya sa mutane da yawa suke mai kallon ɗan wasa mai fashion ko kuma ɗan wasa da ya shahara a wanka. Shi ne ake ce masa baban wanka. 'Yan amana, shin kuna ganin akwai wani ɗan wasa ko da ya fi wannan ɗan wasan namu iya wanka? Ku bayyana mana ra'ayin da akwai, ni dai na ce babu. A huta lafiya.